Bari mu tafi mu ji me ya faru a jiya a Majalisar Dokokin Amurka. An yi zama jiya Laraba a Majalisar Dokokin, Majalisar Wakilan Amurka, wanda aka gabatar da ƙuduri da ya buƙaci cewar wakilan za su kaɗa ƙuri'a na dakatar da yaƙin da ƙasar ke yi da Iran. Kafin mu je ga batun yawan ƙuri'un da aka kaɗa, waɗanda suke goyon ba an kaɗa da waɗanda suke goyon baya ko akasin haka. Shin wannan zama da majalisar ta yi don tattauna wannan batu da kuma buƙatar kaɗa ƙuri'ar, wai me yake haskawa?
To, abin da yake haskawa abu ne mai sauƙi. Su sun tsaya sun kalli cewa a ka'idar duk wani sharaɗi da dama da tsarin mulki ya ba su a matsayin suna masu yin doka, to lokaci yayi da za su taka wa Donald Trump burki. Ba don komai ba, America ɗin suke kallo, ibtila'i na gaba da suke hasashe kuma suka gan shi imminent zai faru a tabbatance.
Ba makawa.
Ba makawa da cewa America za ta fada cikin halin hau'ila'i. Halin hau'ila'in nan shine na cewa da taɓarɓarewa da tattalin arzikin ƙasa, wanda ko a shirinmu na jiya na yi bayani a kai. Saboda su suna gani duk wani gata da Amurka za ta samu, idan wani shugaba ya bayyana on the scene wanda kuma yake shine yake karkatar da akalar yadda ƙasar za ta tafi, ba yadda tsarin ka'idar tsarin mulkin ƙasar ya ba da ba, to gaskiyar magana za a yi musu suke dabaru. Trump ya shigo ba a matsayin reformer ba, mai gyara, ya shigo a matsayin destroyer, mai bata. Saboda abin da Amerika take gani da su waɗannan 'yan majalisa. To kin ga wannan abin da yake nunawa, shi yasa kullum ko mu anan a local parlance na siyasa da muke a gida, mukan ɗaura dukkan wani nauyi ga wakilan al'umma su tashi tsaye ai saving ɗin ƙasar nan. Ba magana wai an yi defection daga party zuwa party ba, an yi ƙaura, kowa yana tunanin wai mafita yake nema. Babban abin da yake kashe mun jiki, wai duk wanda ya yunƙurwan an kalubalance shi a wajen canjin sheka, sai ya ce magoya bayan sa ma in stout defense za su fito su ce kawai, a to kaiwa ne da kake cewa kada ya koma jam'iyya kaza, ai manufa yake, mafita yake nema wa kansa. Kai ma mai faɗa din, ashe baka cikin waɗanda ne yake nema mafita, tunda ka ce tasa yake nema. Da sai ka ji ya ce dan manufa da muke nema mana mafita kai. To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira tsarin shugabanci wanda yake duba bukatun al'umma. Ba don kuɗi suka je Senate ba, ba don kuɗi suka je majalisar dokoki ba. Su kawai abin da suke kallo, menene national interest, menene buƙatar ƙasa, wane irin gudunmawa za su ba ƙasar su yadda ko da sun bar duniya za a daɗe ana tunawa da su. Akwai sanatan da ya shekara 60 a Senate, na taɓa ba da wannan labarin. Amma duk tsawon wannan shekaru 60 ɗin da tun yana ɗan shekaru 21 zuwa 22 tafi American Senate, amma har daga lokacin da ya zo yana dab da shakar numfashinsa na ƙarshe, ba a same shi ya tara ko kwabo ba. Sai ‘ya'yansa da ya tara yake gaya musu cewa zan ba muku wasiya da abin badangarci, zan mutu in bar duniya ku alfaharin babanku ya bauta a ƙasarsa, amma ba ni da kokwabon da zan ba ku. Yau ki yi tunani, wani sanata ne zai iya fitowa ya gaya wa 'yan Najeriya tun da ya je Senate ɗin a tsawon shekarun da ya gaya duniya baya da kokobo? Ko daga wani irin addini yake practicing, ya fito ya rantsuwa da abin da imani da shi, ya ce shi gashi a Senate ɗin, ya kwatanta kansa da A ba zafi ba a jiki.
To ba me ya zafi?
Ai dole wannan abun, dole in kika fito tun da fashin bakin kike, ai fashin bakin kike, ai dole ne ka kawo comparative analysis na wannan abubuwan da suke faruwa dan masu sauraro, audience, su gane yanayin yadda siyasa da tsarin wakilci na shugabanni yake tafiya.
Mu a nan ai kallon irin wannan ake a matsayin tonan silili. Ya za ka fito bainar duniya ka kuma fasa ka fasa cikinka.
Ashe ba ka da ba tonan silili ba, kai ne Baka da gaskiya.
Ka fasa cikin ka haka nan.
Ai Bahaushe ya ce shi cikin idan yana da gaskiya, duk kaifin wukar da take ɗauko ki ga yanzu ya huda shi. Me yasa suke tsoron haka? Ai wannan shine exemplary leadership. To saboda haka wannan matakin, mu koma magana wanda su suka ɗauka, ƙuri'un da aka kaɗa, kina da final tallies ɗin nawa aka kaɗa?
To kamar yadda aka kafar RFI, wato Radio France International, ta wallafa wannan labarin shine cewar an gabatar da ƙudurin dakatar da buƙatar gwamnatin Donald Trump ta ci gaba da aika dakaru ko kuma dakarun Amurka su ci gaba da gabatar da yaƙi a Iran.
Eh, a dakatar da hakan ko?
Haka.
Eh, to ya talis ɗin yake?
Ƙudurin shine cewar a gaggauta janye yaƙin da ake gwabzawa da Iran, wanda ya zama babban koma baya ga shugaba Donald Trump. Gabatar da ƙudurin ma koma baya ne ga shugaba Donald Trump.
Kwarai da gaske. Kwarai ku.
Wannan yaƙin dai tun 28 ga watan Fabrairu aka fara shi. Kuma shi wannan daftarin ya samu goyon bayan 'yan majalisa huɗu ne daga jam'iyyar Republican, wanda kuma akwai yiwuwar ya gaza cimma nasara saboda dokokin Amurka, tunda presidential system of government suke bi, ya bawa shugaban ƙasa veto power, wato dama ta hawa kujerar naƙi ga buƙatar da majalisa ta bujiro a kai, ko da kuwa wannan buƙatar da ya sa a gaba ta sha bamban da ainihin manufofin da gwamnatinsa shi shugaban ƙasan ta kafa kai.
ta hawa kujerar nan, Ta yi wannan wani abu ne wanda yake dama idan kika duba Donald Trump, ai daga lokacin da ya hau kan karagar mulki ya yi amfani da wannan iron fist ɗin, wato ya yi amfani da ƙarfi wajen amfani da executive order da yake takama da ita. Duk wani abu da ya faru, shi kansa zaman da ake a Congress, ai akwai silisin abin da ake buƙata na masu jefa ƙuri'a, wanda kuma zai fi ƙarfin veto power ɗin da Mr. President ɗin zai amfani da ita. To amma dama duk inda aka ce ya gaza da wani silisi ko murabba'i, wannan ne ke ba da ƙofa shi shugaban ya amfani da veto power ɗin.
Ta shi kenan. To kuma ana ta wannan, shi Donald Trump din a cikin jawabin da yake fitarwa shine cewar ana nan fa kan teburin sulhu tsakanin mahukuntan Amurka da na Iran.
sulhu
Har ma ya wani furci wanda ya ci karo da irin kakkausan lafazi da aka ga ya saba yi akan mahukuntan Iran da ita kanta ƙasar gabaki ɗaya. Wannan karin sai aka ji maganganunsa suna ɗan tafshi-tafshi kaɗan.
To ai
Har yake cewa ai we are getting along with the Iranian leader, wato ana ɗan fahimtar juna tsakaninsa da shugaban Iran. Wane ne shugaban Iran? Shugaban Iran ɗin da ya yi wa tofin alatsi ne na cewar ai ya mafi mahaifinsa zafi da tsatsauran ra'ayi, kuma yanzu a ce Donald Trump da kansa yake shelanta wa duniya cewar ai ma kamar da alamun za a yi koren ganye ko za a tsaya ƙarƙashin lema ɗaya da Khamenei.
Ta yi Eh, a shi yasa wato ni kullum nake cewa Trump, nake cewa shi tamkar kuli-kuli ne, ko ina gaba ne.
Yau wani gaban ya fuskanta kenan.
Yau wani gaban ya fuskanta. Kai, Allah raba ki da kuli-kuli wanda ko ina gaba ne.
Amin, amin. Yau kuli tsakaninka da shi ai taunawa ko?
Eh, ko kuma ka nemi ai
ko kwaɗo aka ɗan daddaka shi haka da ɗan
zogale ne da yaɗiya da dinkin da kauci da sauransu.
Ce ko kaji.
To ai ko na sa kin kwaɗaita ne.
I'i.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, ai kin ga idan aka kalli magana, ni fa kullum akwai wani abu da nake faɗa, Khadija. Shi Donald Trump ɗin nan fa da ake miki magana, na faɗa ina nanatawa, masu sauraro za su gane. Shi fa Trump a maganar da ake DJ ya gaji da wannan yaƙi. Kuma ni na faɗa a cikin shirye-shirye na cewa dole yaƙin nan sai an daina shi, saboda babu yadda za a yi Amerika ta dawoma cikin asara a tafi ana wannan yaƙi. Economy ɗinsu is on the brink, yana kan gargara. Saboda haka kuma kamar yadda kullum nake jaddadawa, duk wani ikon duniya fa da kika ji Amerika tana tutiyar amfani da ƙarfi a sa super power, mu muke yi, mu muke sawa, mu muke hanawa, mu muke ɗorawa, duk ba wani abu bane ba, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ne. Daga ranar da aka ce baka da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, daga ranar da ikonsu da tasirinsu ya ƙare a duniya. Su 'yan majalisar wannan suke hango wa ƙasarsu a wayi gari a yi rawar 'yan mata wanda ake cewa na gaba ya koma ba. Me yasa a duk ƙasashen duniya da kika sani a yanzu waɗanda suka yi shura a duniyar arziki da tasiri a siyasa da diflomasiyar duniya, ba ƙasar da take gaban Amerika irin ƙasar Sin? Saboda fahimta suka yi kuma zahiri a doron hujjojin da suka gamsu ta.
Tafiyar gudun ya da kanan wani da ake dan neman iko da nuna tasirin nafika a dukkan wasu abu da suke da alaka da tattalin arzikin ƙasa. Ai China yanzu tana dab da ƙwace kambun daga hannun Amurka. Wannan paranoia ɗin, tsoron da su 'yan majalisar dokoki suke, shi ma Trump ɗin yana ganin haka, illa iyaka kawai abubuwa ne suka sha masa kai. Jin kunyar duniya ne yasa duk yake wannan jan kafa. Da za a tambayi Trump, ya sami close confidant ɗinsa, wani babban amininsa, ya ce masa, "Wai ko baka yi regretting ɗin tunanin ballo ruwa akan wannan yaƙin ba?" Abinda Trump zai gaya wancan ɗin, zai ce, "Wallahi na yi regretting." Dalili kuwa, inda ba a ballo ruwan ba, ba a yi abin da aka yi ba tun daga farkon, ba a shigi Iran da yaƙi ba, a doron kuskuren alƙalmar da Trump ya ai ɗauka ya yi in a jiffy, cikin ƙanƙanin lokaci zai kau da Iran daga doron ƙasa. A shi yasa yake cewa wai "A whole civilization will die tonight." Saboda haka kuma sai gashi wankin hula ya kai su Donald Trump ɗin dare. Gwamma ma ba a yi yaƙin ba. Watakila inda ba a tafi an yaƙin, an gwabza, an gwada, an gani ba, America ta tafi da kurin cewa dama ba ta gwada ikon ta kan Iran ba, balantana ai tunanin Iran za ta kai labari. Amma tunda an gwada an gani, Iran ɗin ta kai labari, Amurka bata cimma strategic bukatunta ba na kai tsaye. Ai yanzu abin da nake faɗa, kamar yadda na faɗa, abin da na faɗa jiya da abin da na faɗa a 'yan kwanaki da suka gabata, abin kunyar da ya faru ga Amerika lokacin da ta gwabza yaƙi da Vietnam bai kai abin kunyar da yanzu za ta kwashi kashinta a hannu ba, saboda masana siyasar duniya da diplomasiya sun kalli asalin dawa Amerika ta yi yaƙi a lokacin Vietnam, tunda ideological war, yaƙi ne na aƙida. Sannan kuma ana tsananin bala'in yaƙin cacar baka tsakanin Amerika da rusasshe tarayyar Soviet Union. Kuma alƙaluma ma sun nuna cewa Amerika ba da Vietnam ta yaƙi ba, da Rasha ta yi, lokacin da shugabannin Rasha masu izza suna so su koya Amurka hankali. To amma yanzu babban abin kunyar da ya fi wancan abin kunyar shine sun yi yaƙi da ƙasa da ake ganin ta ƙasa ce mai tasowa. Sun yaƙi da ƙasa da suke ganin cewa lokaci guda za su iya murƙushe ta. Sun yaƙi da ƙasar da ba su ɗauke ta cewa ma wa duk wani abin da ake ba. Dubu yadda suka yi amfani da bunker buster planes ɗin, jiragen da suka yi amfani da su wanda suka ce sun bankaɗo duk guraren da ita Iran take ajiye sinadarin haɗa makamin ƙare dangi, sai enriched uranium da sauransu. Ta kuma yi shela a doro irin na propaganda da disinformation da ba da labarin ƙarya da kuma ba da ma labarin da babu ɗin ma, ba ma na ƙarya ba, bare ma a ɗauke shi. Suka ce sun lalata waɗannan sinadarai gaba ɗaya. To me suke nema daga hannun Iran? Sai gashi a ƙunshin yarjejeniyar da Trump ɗin ya saka sharuɗa, wai har da sai an tirsasa wa Iran ta lalata makamanta na ƙare dangi wanda take ƙoƙarin mallakarsa. In babu rami, Bahaushe ya ce, me ya kawo ramin? Wannan ya nuna cewa sun samu wannan strategic failure din, an samu karyewa ta bukatunsu. Don haka ba dan an ɗauki abin tun da farko ba, gara ma a ce ba a yi abin ba, saboda da ba a yi abin ba, na farko Amerika babu abin da zai taɓa dukiyarta a yankin Gulf. Na biyu, Amerika ba za ta samu tsaiko wajen sufurin ɗanyen man da take buƙata ba na bukatun ta na yau da kullum. Sannan ba dan an yi yaƙin ba, da magana blockading na ƙawanya da kare wannan zirin na Strait of Hormuz da yanzu ma magana ba ta taso ba. Sannan kuma da ba a yi yaƙin ba, da kullum Amerika da Trump ba su kokan cewa duk safiyar duniya da ranar duniya Allah su sun asara, asara ta dala na guga dala a dalilin yaƙin na dala biliyan 1. Yau dije kwana nawa da fara wannan yaƙin? In toto in kika haɗa kuɗin zaki ga millions upon millions of dollars ne. Duk fada da ba a ji wannan yaƙin ba, na farko dai American economy da yana nan intact, yana nan yadda yake, sai ma akan abin da aka dora. Sai dai kawai zarafin yadda suke harkar alaka ta ƙoƙarin gujewa juna da tserewa juna ita kaɗai ne ƙalubalensu, musamman abin da yake faruwa tsakanin Amerika da ƙasar Sin ta Xi Jinping. So duk wannan abubuwan dije abubuwa ne na duba wanda da ba a yi yaƙin ba, da ba a yi shi ɗin ba, da ya fi alheri ga Amurka. Amma yanzu kuma da aka tafi aka yi yaƙin, duk waɗannan abubuwan da na lissafa Amerika ba ta cimma burinta ba. Kuma ƙarshe in aka tsaye da yaƙin, ya kasance cewa ta kwashi kashinta a hannayenta guda biyu, ta rungume ta tafi tana nuna a Amerika cewa ga irin sakamakon da muka jawo muku. To wannan ba ƙaramin ibtila'i ba ne ga gwamnatin Donald Trump a halin da ake ciki a yanzu.
Amma a ƙarshe, shin ita gwamnatin Trump kenan ta fi so ta zaɓi cewar wannan yaƙin ya zo ƙarshe ta raɗin kanta, ita da ta tsomala kafarta da kanta, ba wa a ce by force ba, ta dole, ta tilas, majalisa ta tilasta ta a janye ba?
Eh, ai ta raɗin kanta take so ta janye. Ai kin ga lokacin da ya ji an ce majalisa sun gabatar da wannan kuduri wanda aka samu tallies ɗin waɗanda suka goyi baya da waɗanda ba su goyi da baya ba, ai shi yanzu abin da yake gani ta raɗin kansa ya janye ɗin, amma duk ta inda ya kalle shi an ji kunya. In dai kuɓuta daga tokar kunya ce a idan Trump baya da ba za ta wanku ba daga idan shi, saboda ai the damage has been done, ba na ta riga an yi ta. Gyaran yana da wahalar gaske. Duniya ta gane wallan Amurka. In yau Iran ta ce ta yi yaƙi da super power ta kai ta ƙasa, babu wanda zai yi wa Iran shakka akan abin da ta faɗa. In yau masu fashin baki da masana yadda tsarin gogayyar Amurka a ƙasashen duniya sun yi da cewa ta zama da masa takarda, nan ma ba kai karya ba. Amerika ta kasance kamar paper tiger ce, babu ibtila'in da ya wuce wannan.